Assalamu alaikum warahmatullah, barka da warhaka. Yau kai tsaye bidiyon namu ne ba tare da ɓata lokaci ba, wato zan yi muku bayani akan New 4 ADS Network 2022, wato sababbin ADS Network wato 2022 kenan. Da farko, menene ADS Network? To duk ku biyo ni a cikin bidiyon zan muku bayanin meye ADS Network da kuma amfanin shi. Kai tsaye za ga na saka Visa, Mastercard, PayPal, WebMoney, Bitcoin, Paytm da kuma na sa ETC kenan. Wato a koda yaushe in dai mutum yana buƙatar wato ya kafin ya fara aiki da ADS Network, na tabbata mutum yana buƙatar wato abin da ya kira withdrawal kenan. Withdrawal ya kasance shine ta hanyar da aka cire kuɗinka kenan 100% kenan. To ta wannan hanyoyin wasu daga cikin wannan duk is acceptable kenan. To kai tsaye ku biyo ni zuwa cikin bidiyon ga ya za a yi haka. Amma in kai baƙo na wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, wace mu ɗaura sabon bidiyo za ka sani. Maraba da zuwa sashi na farko na bidiyon. Wato sashi na farko ya kasance mene ma'ana ADS Network. ADS Network ya kasance wato wani abu ne ko na ya kasance abin da ake kiran shi da cibiyar talla, ko na ce wajen sashen hada-hadar talla kenan. Ma'ana a cikin ADS Network da akwai ɓari biyu, da akwai publisher da akwai kuma advertiser kenan. Wato za yi magana na farko akan advertiser. Advertiser wato shine wanda yake zuwa wato da buƙatar kenan ya bada tallan ya biya kuɗi kenan. Shi ko publisher wato shine wanda zai karɓi tallan ya sa a cikin website ɗin shi wato don a biya shi kuɗi kenan. To kowane ADS da ka sani yana da fuska biyu kenan, kama daga Propeller ADS, AdSense, ADS Terra da dai sauransu. Dole sai an samu source, wato wanda yake bada tallan, sannan kuma da wanda shi zai karɓi tallan ya sa a cikin website ɗin shi, sannan a biya shi dukkan taɓa wannan tallan da aka yi kenan. To wannan shi ne takaitaccen bayani akan ma'anar ADS Network kenan. To mu tafi zuwa part na biyu kenan. Wato ma'ana ADS Network guda huɗu da na zo muku da su sababbi wanda ba kowa ne san su ba. Wato ADS ɗin nan guda huɗu sun kasance na kamar yadda na faɗa baya, ana withdraw ta makamantan hanyoyi daban da cikin website ɗin mutum su dinga biyan shi kenan. Wato mu je zuwa na farko kenan. Na farko ya kasance ana masa laƙabi da Evadav. Evadav ya kasance shi ma ADS Network ne, kuma yana sa talla a cikin website ɗin mutum kuma ya dinga biyan shi kenan 100%. Na biyu ya kasance shi ake kira da Traffic Star. Traffic Star ya kasance shi ma ADS Network ne, kuma yana sa talla cikin website ɗin mutum kuma ya biya shi 100% na wato adadin taɓa tallan da aka yi kenan. Kuma sannan kada ka manta na faɗa maka dukan suna da sashi biyu, wato advertiser da kuma publisher kenan. To mu je zuwa na huɗu kenan. Na huɗu ya kasance Las Polos. Las Polos shi ma wato ADS Network ne, kuma shi ma yana sa talla cikin website ɗin mutum da taɓa da aka yi dinga biyan mutum kenan. Mu je zuwa na huɗu. Na huɗu ya kasance wato Taloco. Taloco shi ma ADS Network ne, kuma sannan yana sa talla cikin website ɗin mutum kuma yana biyan shi 100% ba tare da wani gardama ba. To kafin mu rufe bidiyon namu, zan ɗan yi wani takaitaccen bayani akan advertiser kenan. Advertiser ya kasance kowa yana da damar da za a tallata mai hajar shi, kama daga kai, wato misali a ce ni yanzu ni ne ina da website kuma ina so a tallata min hajata, kai tsaye zan iya tuntuɓa kowane ADS Network kenan, wato a tsarin a sashen advertiser kenan, domin su karɓi wannan tallan nawa, sannan kuma publisher su kuma za su karɓa su a cikin website ɗin su kenan. To wannan shine muhimmancin ADS Network kenan 100% a cikin wato gaba ɗaya al'umma kenan. Kada ka manta, kada ga wato a ɓangaren AdSense kenan, ka ga wato kamar babu wani, ko in ka tashi buɗe account AdSense za ka buɗe shi a matsayin wato publisher kenan. A'a, da akwai wato ads.google.com, shine advertise network kenan na wato AdSense kenan. Kuma sannan kada ka manta na faɗa maka cewa wannan bidiyon na yi shi ne na musamman saboda wato ma'abota website kenan. Kuma sannan insha Allah zan bi kowanne ɗaya bayan ɗaya ne muku bayani akan shi tare da samun bidiyo akan shi. Mun gode.